An kama matashin nan da ya rashin kunya ga hukumar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na jihar Kano, inda ya wani bidiyo yake cewa su an takura musu suna sai da wiwi da ƙwayoyi da sauransu, inda yake cewa gwamnati ta ba su dama su kara da su da waɗannan hukuma na sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na jihar Kano. Inda wannan bidiyo za ku ji tattaunawa kuma da aka yi da wata yarinya wacce take 'yar shaye-shaye a wato ainihin jihar Kano da hukumar suka kamo ta, kuma ku ga yadda hukumar suke gudanar da ayyukansu. 'Yan uwa, ku yi subscribing wannan channel, ga wato bidiyon insha Allah.
Wasu tsinannu ne suka shigo mana, da bindigu suke yawo masu.
A Najeriya ba.
Mu kuma wiwi muke siyarwa, an dame mu.
Yawa.
Kawai gwamnati ki ba mu wuƙa da nama. Ba an ce suna Tsanyawa ne ko Gezawa ba. Mu a sa rana mu yunkura a ga yacce ake yi. Ko a zo a ba mu sana'a, duk an dame mu. Wasu ne masu jajayen riguna, Allah su suka dame mu. Ga bala'in da ya shigo mana, yau a sace Alaji, gobe a sace Hajiya, jibi a sace Yakubu, gata a sace Habiba, ya haka.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yasan Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. To alhamdulillah, na san al'umma za su iya tuna wannan matashi a cikin wannan bidiyo da ta gabata, inda yake ikirarin cewa shi sai da wiwi ne sana'arsa. Tun bayan ɓullar wannan bidiyo, babban jami'in wannan hukuma a nan Kano, Kwamanda Ɗahiru Yahaya Lawal, ya ba da umarnin nemo wannan matashi tare da kayansa. To alhamdulillahi, bayan ba da wannan umarni, jami'anmu sun shiga bincike kuma Allah ya ba mu nasarar cafke shi. Gashi ku ji daga bakinsa. Me sunanka?
Ashiru Idris.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 32.
Daga murya.
Shekara ta 32.
A wani unguwa kake?
Fage.
Za ka iya tuna bidiyon da kai wanda kake ikirarin cewa kai tabar wiwi kake siyarwa amma NDLEA sun bi sun dame ka?
Eh, tabbas na tuna.
Me yasa kai wannan bidiyon?
Wani da Allah, a lokacin ni ban san haka za ta faru ba. Ban san abin da zai biyo baya ba kenan. Yanzu kuma da na sanin abin nake. Wanda suka min bidiyo a waya su suka munafurce ni, shi Abba da aka ce ya koma shi ya munafurce ni, na rantse da girman Allah. Ni ban san haka za ta faru. Allah. Amma na yi da na sani, na yi nadama. Allah. Har ga Allah na yi nadama.
Eh, amma me yasa kai bidiyon?
Eh? Na rantse da Allah ni ban san akan me aka yi. Lokacin da ana zuwa ana ɗauke yan kidnapping, an ce sun zo Ƙaraye ne ko ina ne, nake cewa mu abin mu je, tunda mu wiwi muke siya. Na faɗi yes, wiwi ne muke siyarwa, amma ni ma yaron wani ne, bani ake yana siyar, ni ma in ɗan ci wani abu. Na rantse da Allah, tunda aka yi wannan, a nan ma da akwai ma'aikata yan duros wanda suka je gida, baban mu ta sa ta kira na, ga ni gasa aka zauna, na ce in na ƙara yi, in an yi duniya don manzon Allah, Allah ba zan ƙara ba. Na rantse da girman Allah, an fi wata 7 da yin wannan ɗin.
To gashi sai ka zo ka ci gaba.
Eh, a wannan ajiyar lokacin da kuka zo, in ba yanzu in na zo hannu in na faɗa ma ba lallai ne a yadda. Na rantse da sarkin da ya busa numfashi, ana ba ni riƙo kuna zuwa.
Me yasa kake sayar da tabar wiwi?
Ina ɗan taimaka kaina ne wani zubin. Zan ɗan samu na cin abinci, in ɗan yi sutura, in ɗan sa kaya.
Me yasa duk cikin sana'o'i ka zaɓi wannan sana'ar?
Idan da ina yin aikin sama, to tun da wannan na kwamfuta ya shigo mu aikin melo, tsakani da Allah yanzu ba ma aikin sama gabaki ɗaya sosai.
Shin baka san illar da kake yi a cikin al'ummar da suke tare da kai ba?
Na sani.
Wace irin illa kake musu?
Ina cutar da mutane.
To me yasa duk wannan bai sa ka daina ba?
Ni ina neman afuwa don manzon Allah.
Kana da aure?
Ba ni da aure.
Za ka so in ka haifi ɗaya irin wannan sana'ar?
A ba zan so ba.
Me yasa?
Ba ma na sa ran ɗana ya taso ya san mene.
Me yasa ba ka so ya yi irin wannan sana'ar?
Kawai in tsira da mutunci na nima.
To wane saƙo kake da shi ga masu sai da irin waɗannan miyagun ƙwayoyi?
Saƙon da nake da shi gaskiya dai a nemi sana'a, wannan ba sana'a ba ce. Don duk sana'ar da zaka zo kuɗi ka sa ka siyo, amma zaka ga ma'aikaci ka ji tsoro ko ka yar ko ka gudu. Kaga wannan ba sana'a ba ce.
Akwai wani kira da za ka yi wa gwamnati?
Kiran da zan wa gwamnati, mu matasa yan Allah ta taimaka a nema mana sana'a, duk da takardun makarantar mu, wallahi da takardun.
Wani mataki ka gama?
Eh, kawai matakin sakandare na gama. Na yi kandi tun 2009 na yi kandi.
Tun yaushe ka fara sai da wiwi?
Eh, gaskiya ban jima sosai ba. Ba siyarwa nake ba, ni kawai dai a ɗan kamar yacce kuka ganta haka.
Haka za a ɗan ban kofi 20 in na siyar in ba su abin da na ba su.
Eh, ka kai shekara nawa kana wannan?
A duka ban kai shekara 2 ina yi ba gaskiya, tsakanina da.
Amma kai me da me kake sha?
Ni kawai sigari nake sha sai wiwi. Bayan wannan babu abin da nake sha.
To, jama'a, muna amfani da wannan dama mu ƙara yin kira ga al'umma cewar wannan sana'a mummunar sana'a ce, kuma babu shakka za mu ci gaba da farautar irin waɗannan mutane da suke wannan mummunar sana'a domin ganin cewa mun kama su, mun gurfanar da su a gaban kotu domin su girba abin da suka shuka. Duk waɗanda suka kasance suna amfani da kafafen yaɗa zumunta ko kuma kafafen sada zumunta wajen ganin sun ci mutuncin jami'an tsaro, to musamman a nan jihar Kano, hukumar NDLEA za ta ci gaba da bibiyar irin waɗannan mutane lungu da saƙo, don kamar yadda aka bibiyi Ashiru tun bayan bidiyon da ya saka na ikirarinsa yana sai da tabar wiwi, wanda har Allah ya sa ya shigo hannunmu, za mu bibi duk wasu mutane da suka kasance irin wannan don ganin cewa mun kamo su, mun kuma gurfanar da su a gaban kotu domin su girbe abin da suka shuka. Muna amfani da wannan dama mu yi kira da godiya ga al'ummar jihar Kano da suka kasance masu bamu bayanan sirri, goyon baya domin gudanar da wannan aiki namu don ganin cewa mun gudu tare kuma mun tsira tare. To alhamdulillah, bayan ikirarin Ashiru, yanzu dai gashi mun kama shi, kuma kamar yadda ya faɗa wiwi yake siyarwa, to gashi mun kama shi da tabar wiwinsa. Bincike zai ci gaba da faɗaɗa domin ganin an yi abin da ya dace a kansa. Jama'a, assalamu alaikum.
Dokar Najeriya ta ba da dama idan aka kama mai irin wannan sana'a a yi masa mummunan ɗauri, ma'ana ɗaurin rai da rai a gidan kurkuku, ko kuma a ɗaure shi shekara 25 ko shekara 15. Lura da yanayinsa da yanayin kayan da aka kama shi, alƙali zai iya masa ɗaurin shekara 10 ko shekara 5. Idan alƙali ya ga dama, zai sanya masa tara, ya biya tara ya fita. Idan kuma alƙali bai ga dama ba, zai masa ɗauri zum, babu tara, sai ya cinye wannan sarƙa a gidan kurkuku. Wannan sana'a da waɗannan matasa suke yi akwai hatsarin gaske a ciki, wato sayarwa ko kuma fataucin miyagun ƙwayoyi. Domin irin waɗannan ƙwayoyi rushe tunani da ƙwaƙwalen matasa yake yi a wannan lokaci. Abin baƙin ciki, har 'yan mata, kai har ma matan aure suna saya ko suna sha irin waɗannan ƙwayoyi. ‘Yan uwa masu kima, waɗannan hukuma na NDLEA, gaskiya yana da kyau mu wato ainihin ci gaba da yi musu addu'a, domin suna namijin ƙoƙari wajen zaƙulowa da ƙwaƙulo dukkanin 'yan shaye-shaye. Kamar yadda muka ce a cikin wannan bidiyo, za mu sanya muku tattaunawa da aka yi da wata bugaggiyar 'yar shaye-shaye ita ma, wanda waɗannan hukuma su suka kama ta. Sa'an nan daga bisani za mu sanya muku bidiyo ku ga yadda suke gudanar da aikinsu, suke shiga lungu da saƙo su kama, har suka tadda wani ya fara sallan ƙarya, suka kewaye shi, suka jira ya idar, suka yi bincike a kan shi kuma suka kama shi. ‘Yan uwa masu ƙima, mu guji aikata laifi, mu zauna lafiya. Akwai abubuwa da dama da za ka sayar ka samu riba mai kyau, mai albarka, ba wannan tsinanne la'anannen riba ba wacce kana gudu ana bin ka a kanta, wacce in aka kama ka daga abin da ka samu na ran farko har kai ka yi ciko ka yi belin kanka, in ma ka yi sa'a an maka ɗauri da tara kenan. ‘Yan uwa masu ƙima, masu irin wannan sana'a suka tsunduma, wallahi ba sa dainawa, domin ni na ga wanda ya shiga gidan prison ba ɗaya ba ba biyu ba, kai ya fito ma bai kai wata ɗaya ba bayan ya yi shekara 2 a jihar Gombe a prison, aka sake kama shi aka shigar da shi prison a nan jihar Bauchi. Ya wasu 'yan watanni, Allah ya taimake shi, aka masa ɗauri tare da tara, ya biya tara ya fita. Ya fita da nufin zai ci gaba da wannan tsiya da yake yi na wato fataucin miyagun ƙwayoyi, wanda ya fi shekara 20 yana yi. To wannan ya yi chronic, saboda haka kada ma ka fara, ballantana ta maka chronic. ‘Yan uwa masu ƙima, bari sanya muku takaitaccen wancan bidiyoyi da muka ba alƙawari za mu sanya muku. A ƙarshe kuma muna kira ga hukuma da jami'an tsaro, ko kuma mu ce muna kira ga 'yan majalisu, domin su ke da hakkin kawo wannan motion ɗin, a haramta ita kanta giya irin su Gulder da Star da sauransu da ake sha yake bugarwa, domin duk ɗaya suke da wa'innan wiwi da sauransu, ba su da wani amfani sai dai bugarwa da wato cire matasa a cikin hayyacinsu. Ga bidiyon insha Allah.
Wani kuma za ga Yana son irin shaye-shaye, mu ma ba za mu so mu dawwama a haka ba. Wa ya ce maka shaye-shayen da muke ma, mu ma san ranmu ne muke yin shi.
Mai sunanki? Shekarunki nawa?
18 years.
Ke yar wani gari ce?
Kano.
Wani unguwa?
Hotoro.
Ga ki a hukumar NDLEA reshen jihar Kano, me ya faru?
Wallahi mun fito daidai wajen rawul ɗin Hotoro nan ne a bakin titi. Musa ni zan hau mashin ne ma, na karɓi wayata caji na, power bank ɗina caji. Zan hau mashin tafi Mariri. Ba kawai sai ga mota na ji an ce mana musunguna musunguna, kaga ai bara mu gudu ba. Shikenan sai muka durkusa, daga nan kuma shikenan sai muka yi wani.
Me da me kike sha?
Ina shan sigari, sai codeine, sai tabar wiwi.
Gashi har yanzu ma kaman abin da kika sha bai sake ki ba.
Allah sai dai su ma wannan in fata muke, Ubangiji Allah ya kiyaye mana, ya yaye mana shi, duk da dai an ce sa kai ne ko kuma ya ba mu mazaje na gari, mu ma iyaye ne wata ran.
Shekarar ki nawa kina sha?
Shekara na 2 ne kawai.
A ina kike sha in kin tashi?
Ina tashi kamar yaya?
In kin tashi sha, ina ke zuwa ki sha?
Hotel haka.
Wa yake kama muku hotel?
Da friends ɗina.
Kuɗi kuke haɗawa?
Eh, duk yanda ya kama, ko in wani ya yi cash out ko wata in ta yi cash out.
Cash out na me?
Kuɗi muke haɗawa.
Cash out kamar ya?
To kamar yanzu a ce yau kai kana da kuɗi, abokin ka bashi da shi. Yau zan ɗauke ki zan je. Ka gane irin shi.
Bayan shashayen fa?
Sai fatan miji aure.
To amma ai ba wanda zai aure ku a haka.
Kai kana mana wannan fa. Wani kuma za ga yana son irin shaye-shaye, mu ma ba za mu so mu dawwama a haka ba. Wa ya ce maka shaye-shayen da muke ma, mu ma san ranmu ne muke yin shi. Kawai dai muna yin shi ne.
To kuna fatan dainawa?
In Allah ya yarda, insha Allah, kuma ba ma fatan ma wani mu ma yi.
Iyayenki sun san kina sha?
A'a, babu.
Ba su sani ba?
Eh.
To ba sa lura da wasu abubuwanki sun caccanza?
To zan ce musu rana ne.
Sai ce musu rana ne kawai sai su
Ido na ya canza ba, ce musu yanayin rana ne koko irin azumi. Ba na jin daɗin jikina wallahi mama. Shikenan.
To me fatanki?
Fata na, na faɗa maka, Ubangiji Allah ya shirya mu, ya shirya mu, ya ba mu mazaje na gari, don wallahi Allah aure nake so. Ni ka ganin nan yawon barbaɗan nan ya ishe ni.
A ci gaba da kawo muku irin wajajen da muka je a fitar da muka yi bayan barin filin Idi, mun gangaro ta ƙarƙashin gadar Kwari, wanda ita ma wannan waje suke nema su maida shi dandali na sai da miyagun ƙwayoyi. Daga nan kuma muka wuce Gwangwazo, inda muna zuwa wani matashi ya fara sallar ƙarya. Jami'anmu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka tsaya, suka kasa, suka tsare. To, daga nan muka gangara zuwa Ɗan Agundi, inda muka je wasunsu suka fada cikin wani gidan wanka. Mun bi su kuma alhamdulillah mun samu nasarar kamo wasu daga cikinsu. Daga nan muka bi wani matashi inda ya ɗauki ƙunshin wata leda da take ɗauke da tabar wiwi, madarar sukudaye da sholisho, ya je ya ɓoye ta a cikin silin ɗin ɗaya daga cikin ajujuwan da suke makarantar Rumfa College, inda nan ma ba mu ƙasa a gwiwa ba muka zaro wannan leda, kuma alhamdulillahi muka samu wannan pregabalin da sholisho da madarar sukudaye da kuma wannan taba wanda wrap ɗinta ya wuce guda 100. Daga nan kuma muka gangara zuwa gadar Rami, inda muka karkare wannan operation a can. Wannan operation ɗin ne ya bamu nasarar kama mutum 22 nan.